La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Amfanin Fitila, wallafar Hadiza Di Auta, kashi na 15. Diriri cewa Jalila ta yi, duk da bata zaton za ta gano abin da take faɗa, ballantana ta fahimci gumar rashin gaskiyar da ya fara tsatsafo mata a goshi. Basma ta rakuɓe jikin bango ba tare ta ce da ita komai ba, saboda abin da take ji ya sa jikinta mutuwa. Jalila ta nufo inda take tana murmushin yaƙi ta ce, "Zan taimake ki idan kina so, amma da sharaɗin ba za ki faɗa wa papanki ba a lokacin da ya tuhume ki. Idan kuma kin san za ki faɗa masa da sa hannuna a ciki, to zan zare hannuna a cikin lamarin ki baki ɗaya. Dan nema tausayin ki ne yasa zan taimake ki, ba dan wai ina so ba." Basma ta goge hawayen da ke gangaro mata akan fuska, wanda bata san mafarin saukar tasu ko dalilin fitowar tasu ba. Sai da ta sauke ajiyar zuciya sanin tace da Jalila, "Eh, na yi alƙawari." Jalila ta yi saurin faɗin, "Good girl." Sannan ta janyo wayarta ta fara daddannawa. Mintuna tsakani ta kara wayar a kunnenta tana magana da wani tana cewa, "Eh, ka jira za ta fito yanzu, don Allah ka yi mata jagora har zuwa gidan, ba na so ta fita ita kaɗai." Sannan ta kashe wayar tana murmushin da ita kaɗai ta san ma'anarsa ta ce, "Oya, je ki ɗauki motar ki, ki sauri ki dawo tun kafin fafan ki ya laluba ya ji baki a gidan nan." Basma ta nufi hanyar fita da sauri cikin farin ciki mara misali. Jalila ta yi hanzarin kiran sunanta da cewa, "Amma da kin taimaki kanki kin yi wanka, ina ga da sai ya fi ki fita a yanda kike ko?" Basma ta fice da sauri ba tare ta ce da ita komai ba. Bayan fitarta, Jalila ta fashe da wata mahaukaciyar dariya har da fadawa akan kujera tamkar wata zarariya. Sannan ta janyo wayarta ta kira wanda zai kai Basma tana cewa, "Idan ka kai ta, ka yi gaggawar tafiya tun kafin Baba Gana ya tarar da kai a wurin nan ka shiga goma. Eh, ka je kawai, zan turo maka cikon kuɗinka yanzun nan, ba na son harkar karanta." "Ok, to shikenan." Ta kashe wayar tare da ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ta fara girgiza jikinta ga darance ta ce, "Shegiyar yarinya, za ki gane shayi ruwa ne wallahi, tunda har kika ce da ni za ki yi gogayya." Basma kam a gurguje ta sheƙa wankanta ta shiryo, tare da feshe jikinta da turaruka masu shegen ƙamshi, ta fito da sassarfa ta yi wa motar ta ki, ta tsaya bakin gate tana zuba hon cikin izgilanci har mai gadi ya buɗe mata ta fice a fusace. Dan rakiyar yana gaba da motarsa, ita kuma tana bayansa tiryan tiryan har zuwa wata ƙaramar unguwa. Kai tsaye yayi parking ya fito ya nuna mata gidan ta yi gaba. Shi kuma ya faɗa motarsa ya juya a guje tamkar walƙiya ya bar gurin. Basma ta ja gefe a ƙofar gidan ta tsaya, sannan ta fito jikinta yana rawa, ta tsallake kwatamin da ke ƙofar gidan har ya ɓata ƙafafuwanta. Da sassarfa ta kutsa kai cikin gidan ko sallama babu, sai ganin ta kawai suka yi a gaban su tana ƙare musu kallo tamkar a lokacin ta fara ganin su. Iya da Badriya sun razana sosai tare da miƙewa tsaye cike da firgicin da ya bayyana akan fuskokinsu. Saboda ganin ta gaban su yasa suka tuno kashedi da gargaɗin da Papa yayi musu akan ta. Saɓanin Bilo da razanar bata hana shi aika mata mugun kallo sama da ƙasa ba. Ita kam kallon ƙwayar idanuwansa take sake yi, hakan yasa ta ƙaraso wurinsa jikinta yana tsuma, bakinta a washe ta faɗa jikinsa cike da tsantsar farin cikin ganinsa. Babu shiri ya furta "Wash" saboda ta fama masa ciwon karayar da ke hannunsa. A fusace ya saka hannu ɗaya mai lafiya, ido ya rufe ya wanka mata mari. Iya da Badriya suka zaro ido waje cike da tsananin tsoron ganin aika-aikar da Bilo ya aikata, wacce kwacankwacinta yake daidai da fusgar ransa da ƙarfi a matsayin fansar abin da ya aikata. Cikin ɗaga murya Iya ta fara yi masa faɗa cikin tashin hankali kamar ta rufe shi da duka. Basma murmushi kawai ta yi masa tana shafa gefen da ya kwaɗa mata marin, tamkar bata ji zafin marin ba. Cikin wata kasalalliyar murya ta ce da Iya, "Ki daina yi masa faɗa, ni na yi masa laifi, kuma duk abin da ya faru a kansa ni ce sila, kuma a rayuwata ban taɓa baiwa kowa haƙuri ba idan aka cire mai fafa, amma yanzu zan ba shi haƙuri saboda ina son sa zan aure shi." "Wani irin aure kuma?" Iya da Badriya da Bilo kansa suka haɗa baki wurin faɗin maganar. Basma ta shiga ɗaga musu kai da murmushi ɗauke akan fuskarta ta sake cewa, "Eh, zan aure shi, kuma a cikin satin nan nake son na yi auren." "To ni ba zan aure ki ba saboda ba na son ki ko kaɗan, kuma ba zan taɓa son ki ba har gaban abada. Ko ma kana son ta ba za ka aure ta ba, matuƙar numfashi na yana harbawa a cikin ƙirjina, kuma dukkaninku sai na ga bayan ku akan hurumin ɗiyata." Maganar Papa kenan wacce ta fito cikin wani mahaukacin sautin da ya sa 'yan hanjinsu kaɗawa don iya har da guntun fitsari ya kubuce mata saboda tsananin tashin hankalin da ya mata shigar bazata. Badriya ko a guje ta yi bayan Iya tana leƙensa ta gefen fuskar Iya saboda ganin yanayinsa kamar zai balbala musu wuta su ƙone ƙwarmus. Bilo ya fara taunar haƙorinsa yana muzurai tare da mimi da bakinsa wanda a kallo ɗaya za a gano ɗan jagaliya ne na bugun lamba. Papa ya ƙaraso wurinsa a fusace ya saka hannu ya kwaɗa wa Basma ƙaƙƙarfan mari wanda sai Da ta ga tartsatsin wuta a idanuwanta, sannan ya fisgo ta tana tarjiya tana ihun yayi haƙuri ya bar ta, aurensa take so ta yi, har suka fice. Sai da ya tabbatar ya rufe ta ko ina a cikin motar tasa, sannan ya ɗaga waya ya kira 'yan sanda akan su yi saurin ƙarasowa su tafi da su baki ɗaya. Sannan ya koma gidan ya ja birki a gaban su yana aika musu wani irin mugun kallo cike da rashin imanin da ya yi wa zuciyarsa ƙaura a lokacin. Ya fara nuna so jikinsa yana rawa ya ce da su, za ku gane cewa karo da karo sai rago, dan sai kun gwammace mutuwarku da zamanku a cikin duniya a wannan lokacin. Kai kuma bakin matsiyaci, sai na sa an karairaye maka matsiyatan kafafuwanka baki ɗaya, a huta da irin ka kazamin ɗan daba kawai, domin a gidan maza zaka kare sauran rayuwarka tunda kake da ƙarfin halin faɗin baka son yata a matsayinka na tsiyatacce wanda bai ajiye kofi cika ba. Tsinanin talaka banza a wofi. Allah ya isa tsakanina da kaddarar gaman da ta samu kasanku, sai na ga uban da zai ƙwace ku a hannuna wallahi. Haka yi ta zuba musu ruwan masifa yana zagin su ta uwa ta uba, sannan ya sa escort ɗinsa da suka rako shi suka lallasa su, suka rufe su da duka ta ko'ina har 'yan sanda suka iso gidan. Iya da Badriya jikinsu yana kyarma, suka durƙusa gabansa suna ta zunduma ihu tare da bashi haƙuri tamkar su yi masa sujjada, amma hakan bai saka shi saduda akan ƙudurinsa ba, domin tamkar sun watsa wa zuciyarsa fetur tana ƙara ci da wutar masifa ne. Cikin zafin nama ya kai wa Iya harbi da ƙafa, ta baje da ihu da fasge-fasge, sai ƙoƙarin cakumo shi take yi aka rarrake ta tana ƙugi. Badriya ma wata uwar duka ya kai mata, ta dinga tsalle tana kwarara kururuwar faɗin wayyo Papa ya kashe ta. A haka ya bayar da umarnin a fitar da su. Iya tana gurnani da feshin yawu. Badriya da Bilo suna kururuwar neman agaji da roƙon yafiya. Haka aka fice da su a gidan a wulakance saboda kama-kama aka yi wa Bilo zuwa waje. Sannan aka watsa shi a motar shiga babu biya. Basma ta rarumo wata fulawa da ke cikin motar Papa ta fara dukan glass ɗin motar da shi da zummar ta samu kafar fita ta koma cikin gida. Aka yi daidai da lokacin da 'yan sanda suka fito ɗauke da Bilo zuwa motar su. Cikin sa'a ko ta fasa gilashin tare da ɓallo wani tana karawa a wuyanta cikin ƙaraji ta fara kuka tana faɗin wallahi idan ba a sake su ba sai na kashe kaina yanzu nan mai papa. Hankalinsa ne ya tashi sosai ya iso wurin motar bakinsa yana rawa cikin tashin hankali yake faɗin ku dakata, ku sake su, ku sako da su na ce. Ya ƙare maganar cikin tsawa sannan ya buɗe motar ya fito da ita. Jikinsa yana rawa yana ƙoƙarin haɗa ta da jikinsa ta ture shi ta yi wurin Bilo da gudu har tana cin tuntuɓe. Tana zuwa ta faɗa jikinsa ta maƙalƙale shi tana kuka cikin muryar kuka tana cewa ina son ka, ba zan bari a je da kai ko ina ba. Haushi ya sa Papa kiran wani likita tare da bashi umarnin ya zo da allurar bacci domin a tsira mata ya huta da matsalarta, saboda a tunaninsa aljanu ne suka shafe ta suke ƙoƙarin juya mata ƙwaƙwalwa. Hakan ya janyo taruwar mutane a ƙofar gidan, nan take suka cika wurin ana ta kallon abin da ke faruwa. Har likitan ya iso, Basma tana makale jikin Bilo tana kuka. Papa yana ƙoƙarin raba ta da shi amma ya kasa. Babu zato ta fasa wata uwar ƙara saboda saukar allurar ta ji a cinyarta. Mintuna tsakani ta fara sumbatun faɗin tana son Bilo har ta tafi lu jikin Papa da ke riƙe da ita yana ƙoƙarin janye ta daga jikin Bilo. Mota ya saka ta jikinsa yana rawa ya ce da 'yan sandan su yi wa su Bilo rakiya har zuwa ƙauyensu kuma su jaddada musu duk sanda suka sake tako kafarsu zuwa cikin garin nan to a bakin ransu. Haka yi gida da ita cikin ƙunar zuciya. Escort ɗinsa suka biyo shi da motar ta. Da kansa ya tallafo ta jikinsa har zuwa ɗakinta. Jalila a bayansa tana salatin ƙarya tare da jera masa tambayoyi akan menene ya same ta. Sai da ya kwantar da Basma akan gado ya gyara mata kwanciya sannan ya samu damar bata amsa cikin ƙunar rai. Kansa ya dafa yana cewa kin yi gaskiya Jalila, ashe da gaske can ta nufa kamar yadda kika tsammata. Ban san me yasa Betty ta yi irin wannan canjin na far ɗaya ba. Ban san har yaushe ne ta yi lalacewar da za ta zubar mana da kima irin haka ba. Na rasa gano abin da ta gani a jikin wancan ƙazamin yaron da take son sa tana ƙoƙarin watsa min ƙasa a ido. Na fara tunanin ko dai mayu ne su ban sani ba. Wataƙila ba za su iya da ita ba, shi yasa suka biyo mata ta wannan hanyar. Jalila ta yi saurin faɗin ba wani mayu, ra'ayinta ne kawai. Ba gaskiya ba ne, dan Betina ba ta da ra'ayin kula maza. Ba gaskiya ba ne, dan Betina ba ta da ra'ayin kula maza masu daraja ma balle irin wannan ƙasƙantaccen bawan. Saboda haka idan ba mayu ba ne, to ina tabbatar miki da cewa asiri suka yi wa Betina. Kuma wallahi idan na tabbatar da sa hannunsu sai na kashe su da hannuna. Babu ruwana da dokar ƙasa, zan ɗauki mataki ne da hannuna.
Ya ƙare maganar cikin ɗaga murya da matsanancin ɓacin rai, cikin zafin kan da yake jin kansa yana hayaƙi, cike da bushewar zuciya, don komai zai iya aikatawa a daidai lokacin saboda takaicin su ya gama kai shi bango. Ya fito ɗakin a fusace yana ci gaba da surfa ruwan masifa da shan alwashi kala-kala. Jalila ta biyo shi cikin firgici da tsoron abin da zai je ya dawo idan asirin ta yi tono. Har ɓangaren sa ta bi shi tana ba shi haƙuri da ƙoƙarin kwantar masa da hankali, gudun kada allura ta tono garma. "Leave me alone," maganar da ya faɗa kenan cikin ƙara ji da hargowa, tamkar zai kai mata duka. Babu shiri ta ja da baya tare da makurewa jikin bango tana rarraba idanuwa, tamkar a ce Kate ta zura da gudu. Dan ba ƙaramin tsorata ta yi da ganin yanayinsa ba, duk da ta san ba zai iya yi mata komai ba, amma hakan bai hana ta shiga firgici da halin da ya shiga ba, saboda bacin ransa ya gama kai shi bango. Da sassarfa ta baro wurin ta yi ɗakin ta, jikinta yana rawa, ta rufe ko ina ruf, sannan ta jawo kayan tsafinta ta baje a tsakiyar ɗakin. Cikin ƙwarewa ta shimfiɗa farin ƙyalle, ta ɗauko wani farin abu a kwalba ta tsiyaya a kan ƙyallen. Sannan ta ɗaura wani yankin ƙyalle a ƙugunta mai ɗauke da laya kala-kala a jere da juna. Ta ɗauko wani abu mai kama da ƙaraurawa, idanunta a rufe ta fara karkaɗawa, tana faɗin wasu maganganun siddabaru wanda ita kaɗai ta san ma'anarsu. Cikin mintunan da ba su gaza biyu ba, abin da ta zuba a saman farin kyallen ya zama baki yana faɗi. Bata daina faɗar kalaman siddabarin a bakinta ba har kyallen nan ya fara kamawa da wuta. Sannan ta buɗe idanuwanta da suka koma jajaye, har wani jan abu yana fitowa daga cikin su yana shiga cikin wutar. Tana wani kalar murmushi da ƙara ƙaimin faɗar kalaman da ke bakinta da ƙarfi har wutar ta cinye farin kyallen nan tas. Sannan ta dakata tana haki, fuskar ta ɗauke da murmushi. Ta duka ta kwashe tokar ta zuba a cikin wata kwalba, zuciyarta cike da matsanancin farin ciki. Daga kwalbar ta yi tana ƙare mata kallo tsawon mintuna har idanuwanta suka dawo daidai ta fara faɗin: "Ƙaryarka Baba Gana, baka isa ka yi jayayya da ni ba, ka riga da ka zo hannuna sai yanda na yi da kai, saboda baka da wata dabara sai tawa. ‘Yarka kuma dole ne sai ta je ta yi rayuwar da na tsara mata, ko kana so ko baka so, kuma dole sai kun rabu, kun yi nisa da juna, kuma sai kun tsani juna wallahi, kamar yadda na yi maka shamaki da Alhaji Abubakar ta ƙarfin tsafi na. Kai nawa ne kuma ni kaɗai zan zauna da kai, kuma ni zan mori dukiyarka ba tare da kowa ba." Ta kyalkyale da wata shegiyar dariya. Ta ƙare maganar cikin wata mahaukaciyar dariya kafin ta haɗe fuskarta tana huci tamkar wata kububuwa. Haka suka kwana daren ranar, kowa da halin da ya tsinci kansa. Basma kam bata san inda kanta yake ba har ƙarfe 7 na safiya. Sannan ta farka dafa da kanta da ke sara mata kamar zai tsage gida biyu, saboda wani abu da take ji ana mata a cikin kanta tamkar ana hura mata wuta. Ta kasa dauriya, babu shiri ta fasa wata uwar ƙara tare da faɗar sunan Bilo da ƙarfi. Ta shiga kiran sunansa iya ƙarfin ta babu ƙauƙautawa. A guje Jalila da Papa suka iso ɗakin Afujajan cikin tashin hankali suna tambayar lafiya. Basma dafa da kanta da ke juya mata take faɗin: "Ina son sa, wayyo Allah zan mutu, shi nake so, na ce muku aurensa zan yi, Allah aurensa nake so." Ta ƙare maganar cikin wani irin kuka mai ɗauke da gunji wanda ya tsima zuciyar Papa da ke ƙoƙarin riƙe ta tana fusgewa. Cike da jarumta ya janyo ta ya rungume ta tsamtsam, amma duk dauriyarsa da zamansa namijin duniya sai da ya zubar mata da ƙwalla tsabar tausayi. Zuciyarsa a kuntace ya fara magana cikin raunin jiki da na murya ya ce, "Ki dawo hankalinki my Betty, wannan mutumin bai dace da ke ba, kuma bai kai darajar da zai zauna kusa da ke ba, ballantana har ya aure ki. Ba zan iya barin ki ki aure irin wannan kaskantaccen yaron ba. Idan ma auren kike so, zan nemo miki irin namijin da ya dace da ke, wanda nake da tabbacin zaki yi farin cikin zama da shi fiye da wannan kazamin dan ƙauyen. Saboda haka ki janye wannan ƙudurin naki, matuƙar kina so na ci gaba da farin ciki a doron duniya mai Betty. Please ki tausaya min Betty, kada wannan takaicin ya min kisan gilla. Ai daga kai har ita kun gama rayuwa cikin farin ciki matuƙar kuna tare da juna." Zancen zucin da Jalila ta yi kenan tana aika musu hararar ƙasan ido tare da mugun murmushi. Zuciyar ta fes cike da jin daɗin duk abin da ta ƙudura sai ya tabbata cikin ruwan sanyi. A hankali ta zauna a kan gado ta fara shafa bayan Basma tana matsar kwalla tana faɗin: "Ni ma da zaki haƙura ɗan ƙauyen nan da na yi farin ciki, musamman idan fafan ki ya nemo miki wani kika aura, don na tabbatar da kowane ne sai ya fi wannan ƙazamin ɗan ƙauyen nagarta." A zaburai Basma ta katse ta tare da ture hannun da ta dafa ta da shi tana cewa: "Ba zan iya ba, shi nake so kuma shi ne wanda zan aura." Papa ya miƙe jiki a sanye yana goge ƙwalla. Basma ta yi saurin riƙo hannunsa, hawaye yana zuba akan fuskarta tana cewa: "Ka aura min shi Papa, shi nake so ba kowa ba." Papa ya fusge hannunsa ya fice ɗakin cike da mutuwar jiki, zuciyarsa a raunane yana jin da zai ga Bilo a lokacin da sai ya karya masa wuya. Jalila ta miƙe tana bin Basma da wani irin mugun kallo a wulakance, sannan ta ce, "Muddin kika ce zaki biye ta zancen fafanki, to ba zai taɓa bari ki auren da kike so ba, saboda haka ki tashi ki je can ƙauyen ki same Shi idan kina so ki kwaci yancin ki ta ƙarfi, ni zan san yadda za a yi har ki samu auren ya tabbata ba tare da ya hana ki abin da kike so ba. Don haka ina baki shawara ki tashi ki je tun kafin lokaci ya ƙure miki, saboda shi ba zai taɓa amincewa da auren nan ta ruwan sanyi ba. Tana gama faɗin hakan ta miƙe ta fice daga ɗakin tana ƙumshe dariya ta yi ɗakinta. Cikin mintuna ƙalilan ta rura wutar ingiza Basma tafiya zuwa garin Sibilo ta ƙarfi gudun kar ta kawo mata matsala, tare da nuna mata hanyar zuwa ƙauyen ta kundin tsafinta. Haka yasa Basma isa ƙauyen da kanta ba tare da kowa ya yi mata jagora ba. Mata, maza, manya da yara suka dinga binta a baya cike da mamakin ganin mota a cikin garinsu. Ƙarin mamakin su kuma ganin ba gidan hakimin garin ta nufa ba. Hakan yasa suka dinga binta domin su gane wa idanunsu gidan da za ta nufa cikin garin nan. Wasu marasa man kai har ma gabanta suke shiga suna gudu, sai sun mata nisa sai su tsaya suna jiran ta iso. Idan ta rage tafiya su ma sai su rage, suna tsalle suna faɗin mota mota. Wasu matan da ke cikin gidaje kuwa har leƙowa suke yi ta katangar gidajensu suna kallon motar suna ihun faɗin ga mota ga mota, saboda tsananin farin cikin da suka shiga a dalilin ganin danƙareriyar mota a cikin garinsu wacce suke ganin ta tamkar jirgin sama ya ratsa sararin samaniyar garin. Da ƙyar Basma ta kutsa tana tsaki saboda tsabar jin haushin sun hana ta isa inda take so, sai kawai ta tsaya. Sai dai garin neman hanyar wucewa ta dinga zuba musu hon. Wani yaro ya gigice babu shiri ta goge shi ya faɗi a gefen hanyar. Sai dai hakan bai sa ta damu ba, ballantana ta tsaya ta bayar da haƙuri kamar yadda suka tsammata. Ta dinga kutsa kan motar tana gudu a hankali har ƙofar wani gida mai zagayayyen danga. Fakin ta yi a gefen icen dalbejiyar da ke wurin. Ta ɗora kanta saman stiyarin motar tana sauke ajiyar zuciya. Hannunta duka biyu dafe da kanta da ke masifar zafi tamkar ana mata dahuwa a cikin kanta. Oh my goodness. Ta yi maganar cike da ƙarfin hali saboda abin da take ji ya wuce misali. Ƙwanƙwasa gilashin motar da ta ji ana yi ne yasa ta ɗago kai tare da zubawa mai ƙwanƙwasawar kallo. Da idanuwanta suka gama rikidewa zuwa ja, tamkar an watsa mata barkono. Mamaki ne ya bayyana ƙarara akan fuskarta saboda hango ana kaiwa gilashin gaban motar ta duka da sanduna. Cikin matsanancin firgici da tashin hankali ta fito jikinta yana rawa tana ƙare musu kallo gaba ɗaya. Ganin mace ce a cikin motar yasa wani ya dakatar da dukan motar da wasu tsagerin samari suke yi. Gaba ɗaya suka yo kanta da gororinsu a saman fuskokinsu babu annuri. Tsananin tsoron su yasa ta dukawa ƙasa tare ɗaga hannu sama tana magana cikin wata irin kalar murya ta ce, "Don Allah ku yi haƙuri, ban san me na yi muku ba." Saukar bulala da ta ji a gadon bayanta yasa ta zabura tana so saurin tare da faɗin, "Wayyo papa, ka zo ka cece ni, za su kashe ni." Ɗaya daga cikin dandazon matasan masu riƙe da manyan gorori yana muzurai ya ce da ita, "Waye turo ki garinmu? Me kika zo yi? Wace ce ke da zaki shigo cikin garinmu da izgilanci?" Cikin kuka ta fara yi musu bayani da faɗin, "Wani Bello na zo nema, don Allah ina zan gan shi, ina so ku kai ni wurinsa." Gaba ɗaya suka fashe da wata jahilar dariya saboda ganin alamun rashin gaskiya a tattare da ita. Tana magana tana layi kamar wata 'yar maye. Wani dattijo ne ya ƙaraso ɗauke da yaron da ta so kaɗewa yana faɗin, "Wallahi sai kin biya kuɗin ɗora shi tunda har kika sa ya goce. Na ji haushi da ma ba namiji ne yayi aikin nan ba, da aradun Allah sai na rama masa gociyar da kika yi masa a ƙafa." Na aka tsiye Basma akan sai ta biya kuɗin gyaran yaro. Jikinta yana rawa ta ɗauko kuɗi a cikin aljihun motar ta miƙa musu. Wuf aka wubce kuɗin a hannunta aka shiga dambacewa tsakaninsu, kowa yana so ya wabci rabansa. Ta ƙaro wasu, ga su can da yawa a cikin motar ta, cewar wani ɗan matashin saurayi da ya bi ta yana leƙen motar a daidai lokacin da ta ɗauko kuɗin. Hakan yasa suka haɗa baki wajen faɗin gaskiya sai ta ƙaro ko kuma su koya mata darasi, babu ruwansu da ɗiyar kowa ce ce. Ita ko ta kafe akan ba za ta bayar ba saboda ganin za su raina mata wayo akan dalilin da bai taka kara ya karya ba. Ana cikin wannan rikicin ne wani ya kutso taron mutanen ya iso gaban su yana cewa hakimin garin nan ya ce a je da ita wurinsa yana son ganin ta. Maganar tasa ce ta katse da faɗin, "La daman ke ce kika biyo mu?" Badriya ta ƙare maganar tana zaro ido cike da mamakin ganinta da kuma matsanancin tsoron da ya cika mata zuciya saboda tuno abin da Papa ya saka aka yi musu. Iya da ta ƙaraso ita ma ta zaro ido tana ja da baya ta fara nuna ta da hannu bakinta yana rawa tana cewa, "Mun shiga uku, shikenan za ta jaza mana wata sabuwar musiba. Dan Allah ku ce ta tafi, ba mu santa ba, wallahi akan ta babanta zai iya kashe mu kaf mutanen garin nan." Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina,